Don ingantattun hadisai, kuma ko dan ingantattun hadisai ya keɓe littafin, zai yi ka ga wani abu gashi ingantacce ne amma ya saba ma usul, saboda haka dole a yi tawilinsa. Ko misali, ba yana cikin Sahihul Bukhari ba hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yawmul khamis, hadisin yawmul khamis, cewa ya ce a kawo mashi takarda ya rubuta ma mutane abin da ba za su taɓa bacewa ba bayansa? Sai na Umar ya ce inda na kitabullahi hasbuna, muna da littafin Allah ya ishe mu. Ai yana cikin Sahihul Bukhari wannan hadisin. To amma dole ne kai mai karatu ka kalli tarihin Sayyidina Umar kallo na gaba ɗaya, ka kalli waƙi'an da ta faru ɗin, ka kalli siran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kallo na gaba ɗaya kafin kai hukunci akan wannan zahiran, akan wannan waƙi'an ita kaɗai. In ba haka ba, shikenan sai a ce Sayyidina Umar ya bar addinin musulunci, wal iyadu billahi. Ko in dai har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a kawo abu, ya ce a'a ba za a kawo ba, ya rubuta abin da al'umma ba za su yi saɓani ba, ai ya saba ma umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya fita daga cikin ta'a ga manzan Allah, wal iyazu billahi. To babu shakka dole ne mutum ya hada wannan matsalan da wasu matsaloli gaba ɗaya, sannan ya kalli matsalan sai ya ce a'a, mai yoyuwa wannan hadisin an ruwaito shi da ma'anansa ne, musamman wanda ya ruwaici hadisin ba dole yana wajen bakila. Mai yuyuwa kuma Sayyidina Umar ɗin da ya faɗi cewa inda na kitabullahi na Sayyidina Umar ɗin da ya ce hasbuna kitabullahi misali, ko muna da littafin Allah ya ishe mu, zai yuyu manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna masu mas'alar da zai rubuta masu, sai ya tausaya ma halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Ya ga kila wani abu ne wanda yake yana cikin abin da dama yana cikin Qur'ani, kila ya gabata manzo Allah ya faɗa masu, ya ce a to tun in dai wannan ne a bari, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da Qur'ani, to shikenan mu wadata da shi, mu tausaya ma yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Zai yi dai abubuwa da dama wanda yake duka wujuh ne da za a wajjahar da wannan nassin. Ba haka nan kawai da mutum ya ga hadisi shikenan sai ya ɗauka ya ta'alluki da adab din shi, ya ce ai shikenan ko sahabbai sun yi kaza, ko sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kaza, ko sayyidina Rasulullahi kaza. To irin dai waɗannan mutanen yanda suka koma suna jazza'a, suna rarraba addinin musulunci kenan, suna rarraba nusus na addini tare da kuma tsananin raunin su wajen fahimtar addini. Misali, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, akwai wani daga cikin su wanda ake ce mai fensna, sai ya fassara wai zalzalata sa'ati wai kadawan kararrawan agogo, saboda sa'ata agogo kenan, zalzala kuma motsawa ne, saboda haka yace kadawan kararrawan agogo. Saboda kaga bai fahimci abin da ake nufi. Ko can ka jewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi, ɗaya daga cikin su da yazo zai fasara wannan plasher, sai yace ai abin da ake nufi watan ranar tashin kiyama kowane mutum zai zo da wata 'yar tsuntsuwa a wuyarsa wanda take za ta zama tana faɗin duk ayyukan da ya aikata. To kaga duka wannan, ko can da Allah subhanahu wataala ya ce hafina min haulil arshi, yana maganar mala'iku, shi da yazo shi wannan flasher zai fassara sai ya ce ai wai mala'iku suna nan kafafun su ba takalmi a saman al'arshi. Kaga to duka da wannan rashin sanin riskan ma'anar Larabci yana cikin abubuwan da ya faɗa da su suka faɗa.